Jagoran Kwankwasiyya na jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi Allah wadai ga wanda ya jagoranci musu inconclusive a zaɓen jihar Kano, wanda ya bayyana wani mai ɗamara da ya yi wa 'yan Kwankwasiyya tsakiyar da ba ruwa, abin da ya kira har yanzu mutanen Kano na fama da gwamnatin kama karya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wannan batu ne a hedikwatar Stalo Guard da ke birnin Kano a gaban magoya bayansa, wanda ya gaya musu cewa ɗan sandan nan da ya yi musu gadar zare hakika ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Wannan babban ɗan iskan mai ɗamarar da aka kawo mana inconclusive a nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishina, kwamishinan mai adalci, ina gani na karanta.
'Yan Kwankwasiyya a ƙaramar hukumar Bichi sun bi sahun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gurin yin tsinuwar.
Tsarin daidai, na ji daɗi sosai. Ina gida, ina sama ina chatting, kawai sai na ga rubutu ya fito mai ɗumi. Ina duba sai na ga an ce wanda ya kawo mana inconclusive jihar Kano an tsige shi.